To alhamdulillah, mai tambaya, kun ji tambayar da ya yi ko? To malam, ƙara maimaita tambayar ta.
Ina tambaya ne akan yadda jam'i yake.
Yana tambaya akan maganar sallar jam'i.
Wannan? Jam'i na sallah. Akwai wata tambayar kuma bayan wannan?
Ita ce dai.
In ita kaɗai ce fa to.
Na tambayi wani, ya nuna min cewar ba maganar sallar jam'i a cikin Alƙur'ani mai girma. Ka fahimta? Ya sanya na ce to ni kuma bari in yi tambaya a wayar min da kai, a fahimtar da ni, in san yadda abin yake.
Gaskiya ne.
Ita ce dai matsalar dai kawai.
To a riga kamar ar mana ma tambaya?
Ita ce da
Na? To. Eh, duk ai.
Ni ma dai nawa sallah ne. Muna tare da su, to gaskiya akwai yadda na ga suke sallah. To shi ne ban fahimta ba. Don zan ga sun keɓe sun je sun yi, kowanne ya yi nashi daban-daban. To har nake tambayan su, to shi ne suka ce ina da lokaci in zo nan. Za a yi bayani yadda zan gamsu. Sai kuma da na ga ba sa jam'i.
To magana taka tana kunshe da wannan tambaya.
Yawwa, to shi ne tambaya na kenan.
Malam fa? Ya sunan shi malam?
Sunana Muhammad.
To malam fa? To me yasa tambayar kan malam? A ya faɗa na ji kuma. Yace shi ma tambayar tasa dangane da sallah ne, amma me ya tambayar to a sallah?
Kuma wannan raka'a huɗu da ake yi.
Cewa misali ina asalin su?
Misali kana tambaya ne to.
Ina jin ka malam.
Ina tambaya kamar asalin sallah raka'a huɗu.
To malam Suleiman.
Kuma tambaya na malam.
To.
Tambaya na shi ne, kamar misali yanzu wanda yake shi arne ne ba musulmi ba ne, yana so ya shiga musulunci. To kamar meye za ka ce mai, tunda an ce ba inda aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a cikin Qur'ani, menene za ka ba shi wanda zai tabbatar da cewa ya zama musulmi?
Shi kenan duk kun gama? Inda wani ma ya ƙara. Ba sunan malam ba? Malam Yahaya Yusuf. Daga ina? Daga Katsina. Ya ce shi tambayarsa akan jam'in sallah. Malam Muhammadu kuma daga Nasarawa. Ya ce tambayarsa shi ma akan yadda sallah take. Ya ga su Malam Awwal suna yin sallah haka dai kowa tasa ta yake yi. Kenan shi ma sai ya zama kamar jam'in sallan da yake tambaya akai. Sai Malam Suleimanu daga ina shi kuma? Ya wuri. Shi kuma ya ce yana son ya san asalin raka'o'in nan guda huɗu da ake yi. Sai kuma ya sunan malam? Malam Isa shi kuma daga Nasarawa. Ya ce idan wanda ba musulmi ba yana son ya shiga musulunci, tunda an ce, na riƙe wannan kalmar, tunda an ce a Ƙur'ani ba inda aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to me zaka gaya masa ya faɗa in zai shiga musulunci? Eh, shine me zaka bashi, wato me zaka faɗa masa ya faɗa, wace kalma zaka bashi? To tambayar malaman nan guda uku, ba guda uku na ci, ka ji zai mun gyara, ni fa na faɗa.
Waye ne wannan da ƙasar da zai mun fiqihu? Ni ga abin da na faɗa, wai zai faɗa abin da nake nufi. Ni me nace ni? Malaman nan guda uku, da Malam Yahaya daga Katsina Mashi, da Malam Suleiman daga Yawuri, da Malam Muhammadu daga Nasarawa, su uku gaba ɗaya akan sallah suka yi. Tambayar Malam Isa daga Nasarawa kuma akan shiga musulunci. Za mu fara da ta Malam Isa, duk da shi ya tambayar daga ƙarshe, amma saboda tasa ta zama shaza, daban take, ta ba irin tasu ba ce. Shi wannan wanda ya ce, ko da yake baka faɗi wanda ya ce ɗin ba, ka ce tun da an ce babu la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, to idan mutum zai musulunta me za a gaya masa, me za a bashi? To yana da kyau mu san waye wannan wanda ya ce ɗin. Matakin farko, shi wannan wanda ka ce an ce, to shi ya kamata mu samu. Ka san wanda ya ce ɗin? Ko ni aka ce na ce? To ya ka tambaye ni tunda ba ni aka ce na ce ba. A cikin Alƙur'ani, Suratu Muhammad, wato sura ta 47, daidai kan aya ta 19, Allah ya ce fa'alam
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'alam, annabi kai sani, annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ga ta Qur'ani a rubuce. Sura ta gaban wannan kuma, Suratul Fathi, sura ta 48, aya ta 20, aya ƙarshe sai ce
محمد رسول الله.
Ya isa. Muhammad, ga la ilaha illallah can, ga Muhammadu Rasulullahi. Kenan a rubuce a Qur'ani akwai la ilaha illallah, akwai kuma Muhammadu Rasulullahi. Matsalar ita ce, idan mutum zai shiga musulunci, a ce da shi ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, waye ya kafa wannan dokar? Ra'ayin waye? Maganar waye? Tunanin waye? Tsarin waye? Waye ya shirya cewa in mutum zai musulunta sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Idan Allah ne ya shirya haka, mun ga la ilaha illallah a Qur'ani, mun ga Muhammadu Rasulullahi a Qur'ani, kuma duka mun yarda da su. Wanda bai yarda da su ba ma ba musulmi ba ne. Amma in mutum zai musulunta ya faɗe su, waye ya rubuta haka? Waye ya tsara haka? Waye ya hukunta haka? Waye shari'anta haka? In Allah ne a kawo aya, in annabi ne a ina annabin ya ce, in malamai ne a wani littafi suka tsara? Wannan aiki ne na waɗanda suke yin hakan. Ku je ku Malam Isa, ku sa su a gaba. Malam Isa, da azumi za ka ji in sun yi tafsiri, mutum yau zai musulunta suna ce ya faɗi haka. Ka je ka sa su a gaba. Malam, wane ne wanda ya ce idan mutum zai musulunta sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ba da tashin hankali ba, da ladabi da biyayya. So nake in san dokar ta waye. Ta Allah ce. Ce to a kar makalla, Allah saka da alheri. Sai ka kamar zaka tafi, sai ka ce, ah, ko da ke malam, kamar a wace sura kenan Allah ya faɗi hakan? Dan ni ma in naje in na faɗa, za na san abokai za su so su ga gurin, kamar a wani izu zan ce musu. Ka kula da wannan da kyau. Babu inda Allah ya ce ai haka. Mu Allah ce mu ne fa'alam, ka san hakan cewa annahu la ilaha illallah, ka san ba wanda za a bautawa sai Allah. Mai doka Allah ne. Muhammadun Rasulullah, shi ko annabi Muhammadu dan aike ne na Allah, ba mai doka ba ne, ba kuma a bauta masa. Shine ya zo da littafin dokar Allah ya koyar. Kaji matsayin Allah, kaji matsayin annabi Muhammadu. Allah shi ya shirya yadda yake son mutane su rayu, ba annabi ba.
Shi kuma annabi shine ya zo ya koyar da wannan ra'ayin na Allah, wannan manufar ta Allah, wannan dokar, wannan tsarin na Allah. Annabi ya zo koyar da shi. Kaji matsayin Allah, kaji matsayin annabi Muhammad. Wanda ya haka kuma shine musulmi algata, wanda isan haka iya da kuma yi aiki da haka. In faɗa ne algata malam, akwai masu cewa sun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne, Allah ya ce munafukai ne a izu na 5, suratul munafiqun, sura ta 63 aya ta 1.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقون لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce idan ja'akal munafiquna, munafikai suka zo maka. In ji Allah su suwaye ma? Ya sunan su? In ji Allah munafikai ne. Ƙalu suna cewa su zuwa na shahadu, mun shaida, innaka lalle kai kaiwa la rasulullahi, lalle kai ma'aikin Allah ne. Allah ce wallahu shi Allah ya shahadu ya alamu, yana sane da cewa innaka lalle kai annabi la rasuluhu, kai ma'aikinsa ne. To wa suke gayawa? To ai bayana kuma wai ce su faɗa? Sai ce to wallahu Allah ta'ala ya shahadu yana ba da shaida. Yadda suka ba da shaida kai ma'aiki ne, to shi ma Allah yana ba da shaida innal munafiqina lakadibun, lalle munafikai ƙarya suke. Idan ka yadda ka shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka shaida ka yadda ma'aikin Allah ne, to sai ka kama aiken da ya kawo ka riƙa aiki da shi. Haka ne ko ba ka ba ne ba?
In dai ka shaida.
Eh. Ɗaya kenan. Abu na biyu, gaskiya ne musulunci ana shigarsa kuma ana fitarsa. Don ya faɗa a Bakara, ya lazina amanu dukulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, udkhulu, ku shiga fi silmi, addinin musulunci, ka fatan gaba ɗayan ku shiga cikin addinin musulunci. Inda akwai ƙofar da ake shigowa sai Allah ya faɗe ta, ko baka ba? In wani abu ake faɗa sai Allah ya faɗi abu, ya ce ko shigo kawai. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. A sura ta 110 haka ya faɗa, idza jaa
جاء نصر الله والفتح.
To.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Allah ya ce in ƙarasa.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Idza idan ja'a ya zo, nasrullahi taimakon Allah in ya zo, wal fathu da buɗi, wa ra'aitan nasa zaka ga mutane yadkhuluna suna ta shiga fi cikin dinillahi addinin Allah afwajan, ba ɗai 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 ba, jama'a jama'a, suna tuɗuɗuɗu kawai suna shigowa cikin addinin musulunci. Ba layi ake a ce a shahadu a shahadu Allah ilaha ba ka Allah ce Allah ku shigo cikin musulunci kawai ma. Shigowa cikin musulunci shine ka rungumi dokokin ka kama aiki da su gadan-gadan. Allah ka yarda da Allah, ka yarda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka yarda Allah zaka bi, ba ta ake ka faɗa ba, ba ka yarda ba dai, to ga dokokin oya kama bi. Lala a nan akwai ɗan PDP, ina yin siyasa cikin ku? In akwai ɗan PDP ya gaya mun me ya faɗa sanda zai shiga PDP. Ba kawai taron su ka riƙa zuwa ba, ko ka bar wancan ra'ayin ka din da kai dan wata jam'iyya ne ka koma kana zuwa meeting, kana zuwa kaza, ka sai katin su, ka sai mene, ka zama member, shikenan.
Kana bin ka'idojin su. Ina dan ANPP shi ma haka yi, ina dan CP, ina dan APGA. Ba da baki ake shiga addinin musulunci ba, malam. Addinin musulunci addini ne na bin dokoki sau da ƙafa. Abinda Allah ya ce a yi ka riƙa yi, abinda Allah ya ce a bari ka bari. An gane wannan? Ka yarda Allah kaɗai za ka bi, sa'an nan ka bi dokokinsa. Mutane ne suka faɗa da baki. Idan la ilaha illallah in ka faɗe ta, Muhammadu Rasulullahi ka faɗa, shi za ka zama musulmi. To mutum nawa ne suka faɗi la ilaha illallah suka ce Muhammadu Rasulullahi, suke kuma shirka, suke kafirci, duk abin da Allah ya hana suna yi, duk abin da ya ce ai kuma ba sa yi. Faɗin su bai amsu amfani ba. Ka gane wannan, malam? Musulunci kawai ka canja ɗabi'u da al'adu da mu'amalolinka yadda ka gada a da ko yadda kake yi a da, ka koma komai za ka yi sai yadda Allah ya ce, sai yadda annabi ya koyar. Ga littafin a gaban ka kai tai. Yawwa, kayo hijira ko hajirun hajaran jamila ma, ka baro tsohon wancan ka dawo akan abin yadda Allah ya ce. Ka bar wancan tunanin ka dawo kan abin da Allah ya ce. Ku kashe wayoyi. A gano nan kuma malam? Malam Isa ya ji? Yawwa. Ba wani abin da zaka ba mutum zai musulunta, kawai ka bashi Qur'ani a hannu ya riƙe, kawai ya riƙe koyon karatu yana yin aiki. Eh? Ku saurara. Ban ji abin da kace ba.
Eh. A suratul Naml wata mata ta musulunta, ita ba la ilaha illallah.
Ta yi inni zalamtu nafsi.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Shi kuma Annabi Sulaiman fa ya ce wa utina ilma.
أوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Tuqatiluna humu
أو يسلموا.
Shi Annabi Ibrahim cewa ma rabbana waj'alna.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Shi musuluncin gaba ɗaya, sura 3 aya 19, inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Ka miƙa wuya kawai ka bi. Ma'anar Islam sallamawa, saranda. Ce to ni fa na bi. Ka bi kawai. Allah ya ce a daina kaza ka bari inda kana yi, a yi kaza ka rinka yi inda ba ka yi. Ai ya ce wa ulqiyas saharatu sajidina. A gurin suka ce sun tuba fa. Sun yarda da Annabi Musa. Idan yanzu mutum ya ji wa'azin Qur'ani, to ai ga rikitaccu da ma sun zo a aya ta 29 a suratul Ahqaf. Wa izi
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Wa izi lokacin da sarafana ilaika muka karkato zuwa gare ka nafaran jama'a jama'a min aljinni na rikitattu yastami'una alqur'ana suna sauraron karatu, suka zo suka ji. Da suka zo falamma hadaruhu, yayin da suka halarto gurin, qalu ansitu, ya suka ce kai ku shiru. Falamma qudiya, da aka ƙara karatun, jifa suka yi, da aka ƙare karatun, shi fa annabin gaya masa aka yi sun zo, bai san sun zo ba. An yi karatu sun zo sun zauna suka ji, ba su je gabansa sun ce a shahadu.
Kuma ɗibgaggu ne.
Eh, da aka gama wallau sai suka juya ila ƙaumin zuwa ga mutanensu munziri na har sun zama masu gargaɗi.
Direct sun jo
Kai tsaye sun bi har ma suna gaya wasu.
Sun joni gaskiya kawai.
Alu me ma?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Alu suka je suke cewa kai Ya qaumana, ku mutanen mu, inna mu sami'na kitaban, mun ji wani littafi, unzila, da aka saukar da shi, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa. Shi wannan littafin musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littafan da suka zo kafin shi. Yahdi ilal haqqi, littafin na shiryawa zuwa ga gaskiya, wa ila dariqin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya. Shikenan fa, sun ce ashhadu. Kan izu na 3 kuma me ya ce? Sura 72 aya 1.
أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Saboda haka
ولن نشرك بربنا أحدا.
Kul, Allah ya ce da annabi, ka ce uhiya ilayya, ni an mun wahayi. Gaya masa akai, bai sani ba da gaya mishi. Wahayin me akai maka? Annahu, yadda al'amari yake, istama'a nafaru min aljinni, wata jama'a daga cikin aljanu rikitattu sun zo sun nemi sauraron karatun nan. Shi ba bai san su ba, suka zo suka yi tsaye suka ji karatu. Faƙalu, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mu fa mun ji wani karatu mai ban mamaki. Ba da shi suke ba fa. Suka ce wannan karatun yahdi ila rushidi, yana shiryawa zuwa ga shiriya. Fa amanna bihi, mu mun yarda da wannan karatu. Don haka walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu ƙara haɗa Allah da wani ba. Sun canja rayuwa daga yadda suke, sun dawo yadda Allah yake so. Ba su ce ashhadu ba. Haka ake musulunci. Kamar kai ka zo ka ji karatun nan ka ce kai, ka ga wallahi na daina raka'a. Kawai mu karanta aya ka ji ba raka'a a cikin Qur'ani kwata kwata, ba Allah ne yake a riƙa raka'a ba, ba aya. Ka ce na bari. Ba ma mu za ka ga ba, ka je gida ce ke wance, wallahi inna sami'na qur'anan ajaba. Ka ce wance, eh, ke zo na abu, billahi lazi raka'o'in nan ke da kin san na haddace Qur'ani ko na rubuta, to billahi lazi babu raka'o'in nan a cikin Qur'ani. La mai gida, la kalau kake? Ce ƙwarai kuwa. Raka'a da muke biyu, huɗu, huɗu, uku, huɗu, ba sa cikin Alƙur'ani. In baki gane ba, ba Allah ne ice a yi su ba. Mai gidan zaka daina sallah? A ba sallah ce ba, akwai sallah a Qur'ani, amma yadda Allah ya ce ai sallah ba haka mutane suka koyar ba. Wannan raka'o'in mutane ne suka koyar, ba haka Allah ya ce ba. Na bari. Shikenan fa, mu ba ka faɗa a nan ba. Ina Malam Ibrahim Bayelsa? Malam Ibrahim Bayelsa. To ku buga masa waya ko ku tambaye shi. Ɗazu yake gaya mun. Muna cikin wannan aikin da muka yi na ɗazu na 'yan uwanmu da ke ko'ina a cikin jihohin ƙasar nan. Sai wani ya bugo min waya, Alaramma Alhaji Sarki daga Lafiya, jihar Nasarawa. Yake gaya min ya ji karatun da wani ya yi a kaina, wani raddi, an ce kaza, an ce kaza. Muka gama tsaf, sai ce to ai baka sani ba malam, a can Bayelsa wani ikon Allah, wani wanda a yanzu almajirinmu ne, almajirin su Malam Ibrahim Bayelsa ne, ya zo Kano takanas, sai ya je gurin shi wancan malamin mai risala. Ya je masa tambayoyi akan addini, ya ba shi ansa. Sai ce yana da labarin wani Malam Sale, yana son ya je ya ziyarce shi, shi ma ya masa tambayoyi. Sai ya hana shi, ya ce kar ka je, wallahi zai halakar da kai. Ya ce to wallahi ba zan je ba. Sai ya ki zuwa. Da ya ki zuwa, ya koma Bayelsa yana ci gaba da harkokinsa, bai je gurin Malam Sale ba. Wannan Ibrahim Bayelsa sai ya tura masa karatun Malam Sale a waya. Karatun fa ka san sun fi 1000, wane 100. Ƙwaya ɗaya i tura masa a wayarsa, ije iji. Ranar da iji ice da matarsa, wance eh, kin san na bar nonon uwata? Ta ce eh. Ce to na bar raka'a har in mutu. Ɗazu Malam Ibrahim wanda ya tashi daga nan mai bulunka shi yake gaya mu. Yace malam akai ba a ci gaba da hana mutane zuwa gurin kama ba dai karatun gashi nan ba. Ita gaskiya malam in ka je ka ji ba ko ba sai ka zo ka gaya wa malamin wai ka ji ba. Dama maganar ai ba ta Malam Sale bace, ta waye? Kuma kai din dama Allah kake nema ka bautawa, sai ka ji maganar a cassette ko a plate ko a memory ko a bakin Malam Sale ko a bakin maƙiyin Malam Sale ko a bakin masoyin Malam Sale ko a bakin wane ko wance. Ba ruwanka da kowa, ko ka sai littafin ka buɗa ka karanta ka ji ayar a gurin. Kai dai abin da kake nema, me Allah ya ce a bakin kowaye, in dai abin da Allah ya ce ne, algata malam, kawai kama aiki. A wuce gurin.
Yanzu a garin Agaie.
Agaie.
Akwai wani da ya ji karatu, sai da aka gaya mishi sai ce to wata aya aka dogara, aka gaya aka karanta mishi Suratul Nisa. Yana zuwa da ya duba sai ce wannan sallah haka yake. Daga ranar ya fara ya kama aiki. Yanzu haka ya aiko ta hanyar da ya samu wannan saƙon a bashi memory. Yanzu haka yau in na tafi gida zan yi aikin memory in cika mishi in ba da mai saƙon ya kai mishi. Yanzu haka magana da ake.
To zuwa ya ce ashhadu. Domin ina ruwan mu da ashhadun ka wace kai ka tsara. Malam, musulunci shine ka kama aiki, Malam Isa, kawai. Ka ji gaskiya ce, ka nutsu, aiki kawai a aikace. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله أعمالكم ورسوله والمؤمنون.
Shikenan. Wa qul, annabi ka ce, i'malu, kai malam ba da baki ba ne, i'malu, ku yi aiki, fasa yara Allahu amalakum, Allah zai ga aikin naku, wa rasuluhu, ma'aikin zai ga aikin, wal mu'minun, masu imani masu ganku kuna yi. Raka'a ce na bari, tsayuwa ɗaya da sujjada ɗaya nake yi a gidan mai. In naje shan mai sallah ta kama na haka zan, a gida na haka zan, a ko ina haka zan, a tasha haka zan, a garinmu haka zan, a garin da ba namu ba haka zan. Allah ya gani, manzo ya gani, masu imani arna ma su gani. Sai me aka yi? Aiki a aikace a daga ta mana shine musulunci. Amma faɗa ta fatar baki, wannan baki ya yana ƙarya. Ka ji wannan malam magana kenan. Amma kuma kar ka manta da abin da nace ma, sa su a gaba, matsa musu. Malam, eh, na ji kuna cewa ashhadu menene in mutum zai musulunta. Wannan faɗar ko sa mutum sai ya faɗa, in bai faɗa ba bai shiga musulunci ba, sai ya faɗa ya shiga musulunci. Wannan dokar waye rubuta ta? In saukakkiya ce, waye saukar da ita? Idan Allah ne, in suka ce Allah ne, kamar yadda na gaya mai ce, to akaram kallah, Allah ya saka da alheri. Addu'a zai riga Allah saka tashi ka bago, sai ka tashi ka ɗauki takalman ka, sai ah, akaram kallah kuma na ce misali kamar tunda Allah ne ya faɗa, in naje wata ila mutane za su tambaye ni a wacce sura. Wallahi kaka yadda ce da Allah a taimaka min wace sura, idan misali na dorar aka nemi, tunda na ce Allah ne, kaga ai littafin Allah Qur'ani ne. Wallahi babu, kawai wani ne ya tsara algata mana war musu kayan su, ba magana Allah bace. Ita kuma sallah, malam da malam da malam, ita ma ta malam Isan za a yi. Ku sake komawa gurin limamanku da malamanku, ku sa su a gaba. Akar makalla, da asuba muna yin sallar asuba raka'a biyu. Algata malam, waye zai biya ladan nan ne? Allah ne ko? Wa muke yi wa? Waye ya ce ai sallah? To algafarta malam, shi Allah shi ne ice da asuba a yi raka'a biyu. Kai kai kai, wani irin mutum, baka yarda Allah ba ne? Kai baka yarda annabi Muhammad ba ne? Kai algata malam, wani yaron ko shi ma yana zuwa gurin mutane.
An yi tambaya kuma ya juya can haka.
Irin ko zagin ka zai ka nutsu, ko uku nan da ku nake, in zai fushi, in zai bala'i, in zai zage ka, in zai ma sharri, kai shiru.
In ya kore ka.
In ya ce ka tashi ka tafi, kai shiru, sai ya gama tsaf, ce a kar maka Allah, matambayi ai baya bata. A kar maka Allah, da na ce da kai waye ce ai sallah, ka an samu kace Allah ne. Wa muke yi wa? Ka ban ansa kace Allah ne. Wa ya samu mai sallah asuba? Alga ta ka an samu duka kace Allah ne.
Sai na ce to raka'a biyu da asuba, wane ne ya ce da asuba raka'a biyu za a yi? Ina ga alga ta wannan shi ma sai a taimaka mu tunda dai muna yi. In ya ce to Allah ne, ce to akram kallah, Allah ya saka da alheri, ka ɗau 200 sadaka ka bashi. Shi ma sai ka tashi zaka da zai ce au akram kallah, na ce saboda ka gani ma yanzu akwai abokaina in na gaya musu za su ce tunda na ce Allah ne a wace aya ce? A taimaka min alga ta malam, wace aya ce Allah ya ce da asubahi a yi sallah raka'a biyu? Idan fa muna da laifi, wannan shine laifin. In mu marasa kunya ne, wannan ita ce rashin kunya. Wai mu ce a nuna mana aya, shi ce rashin kunya. Baka da kunya, baka ganin malamai da girma da mutunci. Ah! To su sun ga Allah da girma, suka ginda ƙarya suka ce addinin Allah ne kuma ba na Allah ba ne. Kun gane wannan malam? To a taƙaice raka'a biyu da asuba, huɗu da azahar, huɗu da la'asar ɗin da ba ita dama, uku da magariba, huɗu da isha. Adadin raka'o'in nan yadda za ku gane ba Allah ne ice a yi su ba. Ku uku nan da ku nake, idan da Allah ne ya ce a yi su, dan girman Allah a wani littafi za a gansu? Malam Suleimanu, a Ƙur'ani za a gansu ko? Malam Mahmudu, a ina in dai Allah ne ice a yi su biyu, uku, huɗu adadin, don Allah ina ya kamata a gani? Malam ya haka ne? To daga Fatiha har zuwa ƙarshen Nasi, idan ka ji biyu da uku da huɗu, to adadin mata marayu da za a aura ne ko fuka-fukin mala'iku? A Suratul Fadiri, sura 35 aya ta 1, Allah ya ce:
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yazidu.
يزيد في خلقه ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce alhamdu, godiya lillahi ta tabbata ga Allah wanda faɗiris samawati shine makagin halittar sama, shi ya kirkiro halittar sama, ba wanda ya taya shi, wal ard da ƙasa, ja'ilil mala'ikati, Allah ne ya sanya mala'iku rusulan suka zama ‘yan aikensa, ‘yan aiki, uli ajnihatin, ma'abota fuka-fukai, masana biyu biyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba'a da hurhudu. Kala uku ne, biyu, uku, huɗu. Biyun sau ɗaya aka faɗe ta, masana biyu biyu sau ɗaya, wa thulatha da uku uku sau ɗaya aka faɗe ta, wa ruba'a ita ma sau ɗaya aka faɗe ta. Kaga inda sallah ce a nan sai a ce to akwai sallah ƙwaya ɗaya ce mai raka'a biyu, ɗaya mai raka'a uku, ɗaya mai raka'a huɗu. To su sai suka ce masana sallar asuba kenan. To shi kuma Allah sai ya ce wasu lasa, sallar da za ta biyo baya sulasa kamata ya ta zama mai raka'a uku, sai ka ce magariba ce. To wa ruba'a fa ita ma sai a ba sallah ƙwaya ɗaya ko? Sai aka ce da azahar tana cikin ruba'a, la'asar ruba'a, isha'i ruba'a. Ba san zuciya da san kai a nan? Ba zancen sallah ma a gurin. To ka ji tsayar ba. A ita sallar in dai a nan ce lokaci uku ce, masana, wasu lasa, waruba, lokutan uku ne, in ma lokaci ne, kuma ba haka ba ne, fuka-fukai ne. Yazidu fil kalki, ba fil ibadati ba, ba fil salati ba, yazidu fil kalki, Allah na ƙara cikin halitta. Magana ce ta halittar fuka-fukan mala'iku, ma ya sha abin da ya so. Amma su da ke son zuciya suka ce yazidu fil khalqi ma ya sha, kaga tunda Allah na ƙarawa, kaga nafila kenan. Kaji wannan malam da aka kabar musu kayan su. Mu ba ma gardama, ba ma jayayya. Har kullum ku gane abin da muka ce shine malamanmu. To akwai hadiri, bari mu a gurguje mu takaita. Kuna ji? Mu sa su a gaba. Malam don Allah a taimake mu. Sallah da muke da asuba raka'a biyu, Allah ne ya ce ai sallar asuba, mun yarda. Allah ne ya ce ai raka'a biyu? A'a. To alfata malam, in ba Qur'ani ba ne, shi a Qur'ani yaya Allah ya ce ai sallar asuba? In bai san gurin ba ku ƙyale shi kawai, ku masa abuwa.
Ku sai ku zo ku yi karatu ku ga yadda Allah sallar take.
Gaskiyar magana ke.
A cikin, a gurguje zan muku fa, amma ku nemi plates, akwai collections yana na Malam Aliyu yana ƙoƙarin haɗa su. Duk karatuttukan da aka yi maganar sallah, tafsiri da aka yi maganar sallah, muƙabaloli da aka yi maganar sallah, suna nan, ya ce ya haɗa su, suna da yawa. Tambayoyin ƙayawa na ɗaya da na biyu, tambayoyin brigade na ɗaya da na biyu, muƙabalar Lakin, muƙabalar Usman Ɗandare Muna, karatun Malam Idrisa Rijiyar Zaki, tafsirin Inna A'daina wal Asari zuwa Nasi, Inna A'daina Kalkausar, Suratul Kausari, tambayoyin lafiya 1, wani da wani da lafiya 2, you know, ka gane ko? Ire-iren waɗannan in ka haɗa su za ga duka maganganu ne, wasu tambayoyi ne, wasu jayayya aka zo yi, wasu muƙabala ce, duka akan sallah. So in kuka tattara wannan collection ɗin, ya ce yana nan zai haɗa su gaba ɗaya a plate guda, su zama kawai duk mai magana sallah aka bai su sai je yi ta jin su ɗaya bayan ɗaya, da za su taimaka sosai. In Allah da wannan zan ƙoƙarin in sama muku insha Allah. Kun gane ko?
Sati mai zuwa?
Da izinin Allah. Wa zan ɗora nauyin ne? Malam Haruna Wanzan, da kai da Alhaji Sani, da Allah ku tuna min kamar ranar Talata. Ku tuna min wannan alƙawarin, sai in je in sa a buga musu plate plate ɗin. In Allah da zan zo da shi sati.
Kamar lokacin sallah ɗin, yana da lokaci ko duk lokacin da ka ga dama?
Yana da lokaci, ba duk sanda ka ga dama ba ne. Ka ji ma lokutan a cikin izin wa ila Madayana. Suratu Hudin, Sura 11, aya 114.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wa aqimis salata. Kai, malam, kamo tun daga aya 103 da ya ce fala taku fi,
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Haka yake.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Allah ya ce fala taku, da ni da kai ake faɗa, ake gawa a nan, da duk mai sauraro. Fala taku, Allah ya ce kada ka kasance fi miryatin, cikin shakka ko kokonto ko tantama ko tababa, fi miryatin mimma ya abudu haula'i, dangane da abin da waɗannan suke bautawa. Ma ya abuduna, Allah ya ce ba sa bauta illa kama ya abudu aba'uhum, sai kamar yadda iyayensu ke yi. Haka suka ga ana babansu na yi da iyayensu da kakanni, suka tashi suka ga ana yi, su ma suke yi. Raka'o'in nan ba ka da aya a Ƙur'ani da Allah ya ce a yi raka'a biyu da huɗu da huɗu da uku da huɗu. Haka kaga ana yi a gidanku, kai ma ka saba kake. Yace ma su ma wasu masu bin Ƙur'anin waɗanda suke raka'o'in, iya hujjar kenan, haka suka tashi suka ga ana yi. Allah ce to kakka shakka, haka suke ibadarsu, ba wai da aya bace, a'a, haka suka ga iyayensu suna yi min qablu, iyayensu na da. Sai ce wa inna mu lamuwafuhum, lalle masu cika musu nasibahum, sakamakon su ne, gaira manqusin, ba tare da an tauye ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Wa innahum
لفي شك منه مريب.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atayna Musa alkitaba, mun bayo annabi Musa littafi, faktulifa fi, sai aka sassaba a cikin littafin. Walaula kalimatun, da ba dan wata kalma ba, sabaqat min rabbika, da ta riga daga gurin mai dinanka Allah, laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu. Wa innahum, lalle su, lafi shakkin, suna cikin shakka, minhu, dangane da littafin, murib, shakka mai sanya kokonto.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa inna, lalle kullan, dukansu, Allah ya ce lamma la yuwaffiyannahum rabbuka, lalle mai dinanka sai ya cika musu a'malahum, sakamakon ayyukansu. Innahu, shi Allah, bima ya'maluna, dangane da duk abin da suke aikatawa, khabirun, mai ba da labari ne.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Fastaqim, sai Allah ce da annabi, to sai ka tsaya cak, ka daidaitu, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Iya abin da Allah ya ce ka tsaya a nan, kar ka ƙara kenan. Haka ma ya faɗa da ya ce wa man taba ma'aka, da kai da duk wanda ya tuba tare da kai, ku tsaya bisa umarnin Allah, wala taɗagau, kar ku ƙetare iyaka. Abin da Allah ya ce to ku tsaya iya nan.
Innahu, lalle Allah, bima ta'maluna basirun, mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Yace wala tarkanu, kada ku karkata, ilal lazina, zuwa ga waɗanda zalamu, suka yi zalunci. In kuka yi haka fa fatamassakumun naru, sai wuta ta ƙone ku, sai Allah ya ƙone ku da wuta, sai wuta ta shafe ku. In ku Allah ya sa ku a wuta, wa malakum min dunillahi, in ba Allah ba ku da min auliya a majibinta, sun masannan la tunsarun, ba za a taimake ku ba.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Haka. Yace wa aqimis salata, kuma ka tsayar da sallah, ɗarafayin nahari, Malam Mamadu, a gefe guda biyu na wuni, ba lokacin da kaga dama ba, gefe biyu na wuni. Idan alfijir ya keto kafin rana ta fito, wannan gefen wuni ne, dab kake daga shiga wuni, kai sallah a wannan lokacin, sallah alfijir kenan. Idan rana ta faɗi kafin duhun dare ya shigo, nan ma gefen wuni ne, ka fita daga wuni kan ka shiga dare. Kaga sallar alfijir da sallar faɗuwar rana, sallar magariba ko? Saboda haka kai sallah a guraren nan guda biyu, wa zulafan minan laili, da kuma wani yanki cikin dare, sallar isha'i kenan. Kaga a nan mun samu lokutan sallah nawa? Guda uku. Yace innal hasanati yuzhibuna sayyiati, kyawawan ayyuka suna tafiyar da mu miyagun ayyuka. Ka gane? Raka'a mugun aiki, in ka koma yin tsayuwa da sujada sai ta goge wancan wanda ba na Allah ba. Bautar Allah sai ta goge bautar wani Allah. In da kana ƙarya, yanzu ka zama mai gaskiya, gaskiya sai ta kore ƙaryar. In da kana karya alƙawari, yanzu ka riƙa cika alƙawari, sai ta goge wancan. Kana zina, ka daina, ka yi aure, sai ta goge wancan zina. Kana shan giya, ka daina, ka koma shan abu na halal. Ka gane? Zalika dhikra lidhakirin. Allah ya ce wannan shine wa'azi ga masu wa'azantuwa. To kaga mun samu lokutan sallah guda uku a nan. Sai ka koma cikin izin asare, shi kuma izu na 32 cikin sura 17 aya 78. Aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Aqimis salata, ka tsayar da sallah, li duluki shamsi, domin karkacewar rana. In rana ta bar tsakiya, to ka tsaya da sallah. Sallah azhar da ta bar tsakiya kai sallah. In ta karkata ila ga sakin laili, ta yi wajejen dare, da ta karkata kai sallah. Wa qur'an al-fajr, mun samu sallah nawa a nan? Wa qur'an al-fajr, kuma ka tsayar da karatun alfijir, karatun qur'ani na alfijir ka riƙa yin sa. Saboda me? Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, karatun alqur'ani na alfijir ya zama abin shaidawa ne. Da daddare fa?
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Haka.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Yace wa min al-layli, da daddare kuma in dare yayi, fatahajjad, kai hira, bihi, da shi littafin. Wannan nafilatan laka, ƙari ne aka yi maka don a sa an yaba a saka rabuka, mai renanka zai tashe ka makaman mahmuda, matsayi abun godewa, shine aljanna inda zaka gode ma Allah. Alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya. To kaji lokutan, ba san da kaga dama ba ne, Allah ya tsara lokutan yadda zaka yi sallar ma ya faɗa. Miƙewa tsaye zaka yi, ka ambaci sunan Allah. Ba a yin sallah da sunan wani annabi. Ta yi qad aflaha.
قد أفلح من تزكى.
Hakika wanda ya tsarkaka ya ci nasara.
وذكر اسم ربه فصلى.
Wa zakara, ya ambaci, isma rabbihi, sunan Allah mai renansa, fa sallah, ya kama sallah. Sunan Allah ake ambata a kama sallah, ba a sa sunan Annabi Muhammadu ko sunan Annabi Isa ko sunan wani. Bismillahir rahmanir rahim, sai ka kama sallah. Ba a wani ashhadu almenene kada kamata salati. Ta da iqaman nan ba inda zaka ganta a cikin littafin Allah. Ba Allah ne yake ai ba, ba haka Allah ya shirya ai masa sallah ba. Shi ta a ambaci sunansa ai sallah. Wa zakara isma rabbihi fa sallah, ya ambaci sunan Allah yayi sallah. Kaji wannan malam a cikin Sabbi, sura ta 87, suratul La'ali. Yayin da ka ambaci sunan Allah sai ka kama sallah. Ne sallah shine addu'a. Bismillahir rahmanir rahim, sai ka kama roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, ka gaya ma Allah bukatunka. Kuma gurin faɗar bukatun kar ka bayyana, kar ka ɓoye. Haka ya faɗa a sura 17 aya ta 109.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wala tajhar, kar ka bayyana, bi salatika, sallaka. Ita addu'ar da zaka yi in kai miƙe tsayin, kar ka bayyana ta. Su ku suke bayyanawa da daddare ko ba sa bayyanawa? Hada lasfika. Yace wala tukafit biya, kar ka ɓoye, suke ɓoyewa da rana. Wani A cikin masu bugo waya su tambayoyi ya ce to ai wai wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallarka da rana ne Allah yake nufi. Na ce to Malam Muhammadu Sani Argungun yake cewa ga wasu suna ba da fatawa cewa wala tajhar bi salatika nan, kar ka bayyana sallarka da rana ne Allah ya doka. Na ce yayi to karsa wala tukafit biya, kar ka ɓoye. Suka ce nan kuma da daddare ne Allah ya ce kar ɓoye. Na ce to mu ba ma jayayya, mun yadda, amma da mu samu nutsuwa da gamsuwa ga wasu tambayoyi. Wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallarka da rana. Sai na ce ai suna bayyana karatun sallar juma'a da rana ne, kuma sallar idi karama bayyanawa suke kuma da rana ne, sallar idi babba bayyanawa suke, sallar Arfa da rana ake bayyanawa suke. Wala tukafit biha, kada ka ɓoye, suka ce da daddare. Na ce raka'a ɗayan ƙarshen magariba ɓoye ta suke, raka'a biyun ƙarshen isha da daddare ake kuma ɓoyewa suke. Opposite. Parallel. Sai na ce kuma ba ma wannan ba, shi da ya ce wala tajhar bi salatika, mu fa ba mu yadda ma zancen sallah ake ba sai da muka ga bakin a ɗaure salatika. Ba mu yadda bayyanawa aka hana ba sai da muka ji wala tajhar. Ba mu yadda kuma ɓoyewa aka hana ba sai da ya ce wala tukafit a rubuce ga bakin, ido ya gani, ɗan yatsa ya taɓa, ƙwaƙwalwa ta sani, baki ya karanta. Don haka idan wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana sallar ka, gashi a rubuce mun ga bakin mun san fassarar, to kar ka bayyana, ba za mu bayyana ba. Inda rana ne sai mun ga bin nahari ko fin nahari. Wala tukafit biha fil laili ko bil laili, ba haka ba ne? To ina bakin kar ka bayyana din gashi da daddare, ina da daddaren? Kar ka ɓoye, mun ga bakin da rana ko da daddare, ina bakin? Babu. Mu Allah ce mana kar ka bayyana, kar ka ɓoye. To ya yake so ayi? Wa butagi baina zalika sabila, ka nemi hanya tsaka-tsakin haka, baka ɓoye ba baka bayyana ba. Haka Allah yake so kai kowace sallah cikin waɗancan da muka faɗi lokutan su da Allah ya bayar. Duk sallah kar ka bayyana ta, kar ka ɓoye ta, kayi ta tsaka tsaki, kus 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 kus, kamar kana raɗa. Kun ji wannan? Bayan ka gama gaya ma Allah bukatunka a tsaye, ga Annabi Zakariya haka yi, Annabi Ibrahim haka yi, Annabi Dauda haka yi, Annabi Muhammadu haka yi, duk annaban duniya haka suka yi sallah. Tsayuwa ɗaya in suka tsaya suka roƙi Allah ba tare da sun bayyana ko sun ɓoye ba, sai kuma su durƙusa gwiwa ƙasa shine ruku'u, su sa goshi ƙasa shine sujada. Daga sujada in suka ɗago sun gama sallar su. Haka Allah ya koya wa Annabi Muhammadu a izu na 51 izin Allahu cikin Suratul Nisa'i sura 4 aya 102. Haka abin yake. Ja mana ita mu ji.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة.
Allah ya ce wa iza kunta fihim, annabi in ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallah, ya za a yi?
فلتقم طائفة منهم معك.
Faltaqum, ta miƙe tsaye, da'ifatun wani ɓangare, minhum daga cikin su, ma'aka, su miƙe tsaye tare da kai, ga su a tsaye.
وليأخذوا أسلحتهم.
Su riƙe makamansu, suna tsayen su riƙe makamansu.
فإذا سجدوا.
Daga tsayen fa'iza idan sajadu suka sa goshi a ƙar.
فليكونوا من ورائكم.
Sai su koma can bayan ku.
ولتأت طائفة أخرى.
Sai ɗaya jama'ar ta taho.
لم يصلوا فليصلوا معك.
Waɗanda su ba su yi sallah ba. Jama'a ta biyu su zo waɗanda su ba su yi sallah ba. Ashe jama'a ta farko
Sun sallah kenan sun
tsayuwa nawa suka yi? Sujada nawa?
Ɗaya.
A ina aka faɗa haka?
Qur'ani.
Wace sura?
Nisa'i.
Sura ta nawa? Aya ta nawa? Sura 4 aya 102 Nisa'i. Ita waɗanda ba su yi sallah ba su zo. Ashe Allah ya koya Annabi Muhammadu sallah. Waɗanda ba su yi faɗin faɗin sallu ma aka yanzu sai su sallah tare da kai. Na farkon dama suna tsaye dai tare da annabi, amma su ne suka yi sujjada suka koma ba shi annabi yana tsaye. Waɗanda ba su yi ba kuma suka zo suka yi tare da jama'a farko da jama'a ta biyu da Annabi Muhammadu, kowa tsayuwa nawa yayi? Sujada nawa?
Ɗaya.
Haka ake sallah a Qur'ani.
Amma ka ɗaga, ka kama gwiwa, ka taso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, attahiyatu lillahi azza wa jalla. Billahi allazi babu wannan a cikin Alƙur'ani, wallahi babu. Kai, ba yana rantse ba.
Babu shi.
Ku je ku tambayi malaman, in Allah ne ya ce a yi, ina gurin?
A ja aya.
In ba su kawo aya ba, suka ce ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya koyar, kar ku jayayya. To ma haka Annabi ya ce ayi, eh, to alhamdulillahi rabbil akarmakallah, Allah ya saka da alheri. Ai duk wanda ya ki koyarwar Annabi Muhammadu kafiri ne. Haka i koyar, eh, tsakaninka da Allah malam. To ni da kai dai ba ma ne ya koyar. Idan haka i koyar, to a ina shi kuma Allah ya ce da shi ya koyar da haka ɗin? Baka da kunya. Da an zo irin nan fa baka da kunya. Su malaman da kai tambaya ta inda wato gaskiya za ta fito, baka da kunya. Fabuhital lazi, sai su ruɗe. Wani dan gidan Malam Bala ne. Yaro kawai ya abin nan duk dan iska kawai. Wallahi. Haba, ni fa tun da na ga yaron nan yana bin su ilu. Haba. Hala ina zuwa gurin waɗancan. Haba. You know, yaro kawai ya abin nan, eh? Shi kaɗai ya gigita samari duk, ya firgita mutane, eh? In ban da malam, yanzu dan Allah tun da ka so mu duniya ake rako nan. Malam, ba haka ba ne? Eh, uban ya, kakansa fa shine limamin unguwar. Kakansa haka ya mutu yana yi. Eh, mara kunya, kakansa har ya mutu. Allah ya ji kan Malam Abu, haka i riƙa yi.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Wallahi magana kenan.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Maganar kenan, Suratu Hudin aya 109. Fala taku fi miryatin, duk ruɗin da za su yi, kar ka ruɗe, kar kai shakka, mimma ya'budu ha'ula'i, daga bautar da waɗannan suke yi. Wallahi ma ya'buduna, ba sa bauta illa kama ya'budu aba'uhum. Wallahi irin yadda iyayensu suke yi min qablu a da shi ne suke yanzu. Ba aya kwata kwata, wallahi babu aya. Su kunyata mu mana, su ƙaryata mu mana, su nuna mana. In dai raka'a addinin Allah ce, a nuna ga inda Allah ya ce a yi raka'a, a huta. Sun ce mu Yahudawa ne, kwangilan mu aka ɗauka. Dan Allah bari ku ji, don Allah in mutum zai ma kansa adalci, Bayahudi, Kirista ya ɗau kuɗi ya zazzaga ya ba wa mutum musulmi don ya riƙa yaɗa manufa cewa a riƙe Ƙur'ani, shi shi kaɗai ne littafin addini, a watsar da Bible, a watsar da hadisi, a watsar da fiƙihu, Bible ɗin ba gaskiya ba ne. A riƙe Alƙur'ani shi shi kaɗai ne littafin addini, a yadda da Allah ɗaya ne, bai da ɗa, bai da jika, bai da kishiya, ba uban kowa ba ne, ba uku ba ne. Isa annabi ne na Allah, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. A yadda da Annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi. Kirista zai ba da kuɗinsa a haka? Kuma wanda aka ba kuɗin ya ci gaba da wannan kiran, bai taɓa zuwa coci ba, bai taɓa cewa a je coci ba, bai taɓa goyon bayan coci addinin gaskiya ake a ciki ba. Ina basira, ina hankali, ina tunani a irin waɗannan? Ku kalli da wannan magana mana. Wannan magana fa, ni ba fa so nake ne a daidai ni ba. Amma mai hankali ya auna mana. Malam Sale, kwangilarsa aka ɗauka daga Bani Isra'ila, Yahudawa ne, ɗan bazata ne, Kiristoci ne, masu sallar farfaɗiya, kwangilarsu aka ɗauka, ɗan littafi ne, akwai inda sallar su take a cikin littattafan yan fiƙihu, ɗan fiƙihu ne, kuma kullum aiki na in ce fiƙihu ƙarya ne, kuma ni ɗan fiƙihu ne. Kullum aiki na in ce hadisai ƙarya ne, kuma ni ɗan hadisi ne. Kullum in ce Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma wai ni Kirista ne, su suka ɗauki nauyina. Kullum in ce a yadda da Allah, a yadda da Annabi Muhammadu, a yadda da Alƙur'ani, shi shi kaɗai ne littafin addini. Amma wai Kirista da Yahudu ne suka ɗau nauyina in haka. Za ka yi bayanin duk abin da ka faɗi a gaban Allah. Saboda haka malam, iya magana ta gaskiya kenan. Sun ga mun tona Asirin ya Suna kare tsiraicin ya ƙi rufuwa kuma.
asiri.
Magana me kun a ce kai yaron nan fa abin da yake faɗa ku ƙara duba, wai raka'an nan da aka matsa mu mun matsa he mun yi, shi ya matsa mu bari mu duba mana, wai ina inda Allah ya ce a yi ta ne, in babu a kwara mana dole ne.
Ba sa wannan magana sam.
Ka san Allah, wallahi ni inda za su sani a gaba su ce wallahi tallahi duk Qur'ani ba inda Allah ya ce ai tsayuwa ɗaya a sujjada, ba gurin. In duba in ga ba gun na mata. Sai me yayi zafi na bar wanta na ga babana ma yana yi. Ka san ko na fi san babana da kowa, na daina abin da yake yi saboda ni ban ga aya ba. To kuma sai wacce yau na gane kuma a ce ba daidai ba ce in kasa bari. Habba malam. Wannan ita ce iya gaskiyar magana. Wannan sallar raka'o'i ko sa su a gaba. In sun fara hayaniyar ka dake kawai ka nutsu. Ce to alga ta malam, zan koma, na gode, Allah saka da alheri, Allah saka. Kawai ko rabu, wa iza ka daga humul jahiluna. Dan a gurin kai ne malami, shi jahili ne wallahi. Ai ba a hayaniya da faɗa. Malam, wani yaro ya ce magariba da ake raka'a uku ba inda Allah ya ce a yi raka'a uku, ƙarya ike yi ko gaskiya ya faɗa? Yes or no? Ƙarya ike yi. To a karɓar kallon ina gurin? A Ƙur'ani. Kun gano wannan? Insha Allah zan sama muku plate plate ɗin. To kaji da an yi sujjada sai a tashi an gama sallah, haka ake a Ƙur'ani. Ai sallama sai za a shiga gida Allah ya ce ayi, ko kuma musulmai sun haɗu da junansu. Wa iza ja'aka allazina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Haka yake.
أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Kaji ko Allah ta'ala ya ce fa'alam a menene? Wa iza, idan ja'aka allazina yu'minu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, Allah ya ce faqul salamun alaikum, ce da su aminci ya tabbata a gare ku. Salamun alaikum, haka Allah ya ce a riƙa yin gaisuwa irin ta addini. Salamun alaikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Kaji in za a shiga gida kuma a nemi izini kuma a yi sallama. Wa sallimu ala. Saboda haka wannan shine, kai kuma kai kaɗai ne za ka yi sallah. Dama baka da mata, ka dawo daga jami'a, ba laifin ka ba na rataya, ba kowa a ɗakin, kai kaɗai ne sai rusho.
Amma da kai ma
Ka sa dadduma kawai ka yi sallah, wai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu da su aka kai kaɗai ba da kai rusho da tukunya da garin kwaki da kwano.
Amma da kai mahaukaci.
Wala. Wannan ba addinin Allah ba ne, tsakanina da Allah. Allah ya faɗa, ya ce wa min haisu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Inda kake Allah ce ka juya da fuskar ka shaɗaral masjidil harami.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Kuma duk inda kuke ku juyar da fuskokin ku can din kuma. Kai malam. Saboda in Allah da malam, kamar yadda na alƙawarta, insha Allah zan ƙoƙari in sama muku plates waɗanda za su taimaka ku saurari karatuttukan da dama, sannan ku zo ku yi tambayoyi. In kuka je, ni kullum abin da nake cewa in mun yi karatu, wato abin da na faɗa kada ya zama shine final. In kuka ji, ku je kuma ku tambayi malamai, da malaman Qur'ani, da malaman hadisi, da malaman ɗariƙa, da malaman Shi'a, da duk wanda kuka san musulmi ne yana sallah, ku je ku tambaye shi, ala gafarta mana, raka'a biyu da asuba a ina Allah ya ce a yi? Raka'a huɗu da azahar ina inda Allah ya ce a yi? Raka'a huɗu da la'asar ina ayata? Ita la'asar ɗin ma ina take a Ƙur'ani? Raka'a huɗu a uku na magariba, huɗu isha, alga ta malam, ina suke? Daga hannu ina aya?
Nafilolin dare.
Ina suke? Ai ja da ai karatun Qur'ani. Ina fata an gane tambayar ku ta ja mu kamar awa guda. Ai ina ga an samu dan wani abu ko? To sai mu tsagaita haka tun daga hadiri ana ta jan hankali na. To salamun alaikum. Yawa.